Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 7. Hon Sharif ya yi a bakin gate ɗin gidan su Aryan. Mai gadi ya wangale masa gate ɗin ya shigo. Yana shiga falon bakinsa ɗauke da sallama. Ya ga su Ummi zaune shiru-shiru. Suna ganinsa suka miƙe. Nana ta zo wurinsa ta ce, "Ya Sharif, dan Allah ka buɗe ƙofar ɗakin ya Aryan, kar ya illata kanshi. Please." Babu musu ya nufi ƙofar ɗakin, shi ma hankalinsa a tashe. Wani wawan duka ya kai wa ƙofar ta buɗu. Zaune suka same shi akan gado ya kama kansa da hannu biyu, ga jini duk ya ɓata masa jikinsa. Ummi na ganin shi ta ƙara so da gudu ta rungume shi tana kuka. Ɗagowa ya yi da jajayen idanunsa kamar wuta ya kalle su one by one. Sai kuma ya ƙara dukar da kan nasa. First aid box Nana ta ɗauko ta miƙa wa ya Sharif. A hankali ya tako har gabansa ya tsuguna. Ya kamo hannun ya fara dressing ɗin shi har ya gama. Nana kuma ta kira mai aiki suka haɗu suka fara gyara ɗakin nashi tsaf-tsaf. Abba ne ya shigo da sauri. Bakinsa ɗauke da sallama ya ƙara so gaban Aryan. Ya kama hannunsa ya ce, "Karka damu babana. Your reputation won't go down the drain. Ni kaina zan koya wa Aisha da ‘yarta hankali." Sai yanzu da ta gane inda maganar ta dosa. Ta ce, "Dama yanzu Aisha da wannan shegiyar ‘yar tata su ne sanadiyar shiga wannan halin da ya yi? Aiko babu mai taɓa min mai gida ya zauna lafiya." Sannan ta kalli Nana ta ce, "Ke kazar makota, ɗauko min wayata a ɗaki, ki kira min Aisha, ina son ganin ta yanzun nan." Babu musu Nana ta yi abin da Dada ta umarce ta. Bayan ta ɗauko wayar ta yi dialing nambar Anti Aisha, tana ɗauka ta miƙa wa Dada. Ko gaisuwarta Dada bata amsa ba. Ta ce, "Ki zo nan gida yanzu, ina buƙatar ganin ku ke da wannan ‘yar iskar ‘yar taki." Ƙit ta kashe wayar, bata jira mai Anti Aisha za ta ce ba. Ita kuwa Anti Aisha tana ajiye wayar ta kalli Lubna, wadda ita ma ke kallon maman nata. Ta ce, "Ki shirya, da na neman mu yanzu." Wani irin ya matsa fuska Lubna ta yi. Ta ce, "Ni dai gaskiya bani da niyan zuwa gidan, ki je ke kaɗai." Da kuwa Anti Aisha ta mata. Ta ce dole sai sun tafi tare. Babu yadda ta iya, haka ta shirya suka taho. A falon suka zauna, daidai nan su Ummi sun fito daga ɗakin Aryan bayan sun samu ya kwanta. Ummi na ganin Anti Aisha ta watsa mata wani irin kallon tsana. Ta wuce sama don ba za ta iya zama a falon ba, zuciyarta na iya bugawa. Anti Aisha ko a jikinta, kamar ma ba su san me ya faru ba. Dada ce ta fara magana, ta ce, "Aisha, duk cikin yarana babu wadda ke bani ciwon kai tun kuna ƙanana kamar ke, kin kasance mara ji sosai, gashi kin haifi ya kamar ke mai baƙin hali, babu abin da ta rage ki da shi." Lubna ko a jikinta, sai ma latsa wayarta da take yi. Wani irin tukukukin baƙin ciki ne ya mamaye Nana, har bata san lokacin da ta taso ta yi kan Lubna ba. Wayar hannunta ta ƙwace ta yi jifa da shi. Fas, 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 haka kake jin ƙarar fashewa. A fusace Lubna ta ɗaga hannu za ta mari Nana, ta ji an kama hannunta. Juyo wanda za ta yi ta ga Abba. Saukar marin da ta ji akan fuskarta ne ya sanya ta faɗuwa a ƙasa, ta dafe kuncin nata. Ba ta yi aune ba, ta ƙara jin saukar wani lafiyayyen marin guda biyu, both side ɗin fuskarta. Duka sosai Abba ya rufe Lubna da shi, har sai da ya Sharif ya fara kama shi yana bashi haƙuri. Dada kuma sai ƙara mata shegiya kawai take faɗi. Anti Aisha ta ma rasa me za ta yi. Haka Abba ya mata lilis, sannan ya nuna ta da yatsa ya ce, "Daga yau kar na ƙara ganin ƙafarki a gidan nan. Ke kuma Aisha, ko da bakin wasa kar ki ƙara kira na a waya, kuma kar na ƙara ganin ki a gidana, babu ni babu ke." Miƙewa Anti Aisha ta yi ta ce, "Shikenan, tunda haka kuka ce, dama ni na daɗe da sanin cewa ba ku ƙaunata ni da ‘yata, don haka na tafi yaya, kuma ba za ka ƙara ganina a unguwarku ba ma balle gidanka." Tana gama faɗin haka ta ja Lubna suka fice, ransu fes tunda sun ɗau fansa akan Aryan. Ko a banza sun ɓata masa suna a gari. Wunin ranan babu wanda ya yi shi cikin daɗin rai, musamman Aryan. Wani irin zazzaɓi ne ya rufe shi, amma saboda kafiya da dauriya irin tasa babu wanda ya sani. Haka ya kwana idonsa biyu sai gabanin asuba bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Washe gari, Sunur sun tafi gidansu. Sosai ‘yan uwan Daɗi sun yi murnar ganinta, amma banda su mama da ‘yan uwanta da kuma Mun. Ko a jikinsu, haka suka sake da ‘yan uwa ana ta hira. Abin da ya ƙara tunzura mama kenan, amma babu daman yin wani abu ga idon jama'a. Nur na kicin tana shan ruwa mama ta shigo. Babu kowa a kicin ɗin sai su biyu. Dogon gashinta mama ta kama ta ja har sai da ta yi ihu. Mama ta ce, "Na ga alama yanzu kin yi gashin hammata har wani kallon ƙasa-ƙasa kike min. To wallahi zan yi maganinki. Kin mance daɗin naki da ni yake zama? Kin san sarai abin da zan iya yi masa." Cikin tsoro Nur ta ce, "Mama, dan Allah kar ki masa komai.
Wallahi in baki so ma a yi bikin da ni, ko yau sai mu koma, amma na roƙe ki karki wa Daddy na komai. Murmushin mugunta mama ta yi, dan dama tsoratar da ita kawai take son yi. Ta ce, in har baki so na masa komai, to ya zama dole ki bar garin nan gobe, in ba haka ba. Sai ta yi dariya mai sauti ta fice daga kicin ɗin. A wurin Nur ta tsuguna tana rera kukanta, tana ayyana rashin imani irin na mama. Haka ta ci kukanta ta fito ta samu su Anti Jamila, ta ce lallai ita ba za ta zauna a garin nan ba. Sun yi sun yi da ita ta faɗa musu menene, amma ta ƙi. Haka suka ƙyale ta suka shirya suka bar gidan. Suna isowa gida suka fara shirya kayansu. Anti Jamila ta so faɗa wa Daddy maganar komawarsu, amma Nur ta hana ta. Yau zazzaɓin Aryan da sauƙi, shi da Sharif. Tun safe suke ofis ɗinsu suna bincike akan wadda ya ɗau bidiyo ɗin nan. Suna zaune a ofis ɗin wata ma'aikaciyar kamfanin ta shigo, bayan ta ɗau excuse. Zama ta yi sannan ta miƙa wa Sharif wayarta. Cikin mamaki ya ce, a ina kika samu wannan bidiyon? Ma'aikaciyar mai suna Ramlat ta ce, na zo submitting wani fayil ne a ofis ɗinsa. Kawai sai na ganta tana masa magana, shine na ji abin da suke planning, na ce bari in yi bidiyo. Aryan ya ɗago kansa da sauri jin maganar Ramlat. Hannu ya miƙa wa Sharif ya basa wayar. Bidiyon Lubna ne da wannan ma'aikacin da suka haɗa baki lokacin da suke planning abin da suka aikata. Wani irin murmushi ne ya subucewa Aryan. Ba Sharif ba, hatta Ramlat sai da ta yi mamaki. Dama Aryan na dariya? Miƙewa ya yi da sauri ya fice a ofis ɗin bayan ya tura bidiyon a wayarsa. Yana fita a ofis ɗin still fuskarsa ɗauke da murmushi. Amma yana ganin yadda mutane ke kallon sa ya gimtse fuska, ya dawo real Aryan ɗinsa. Yana isa motarsa ya ji Sharif na kiransa. Ko juyowa bai bai shige abinsa. Da sauri Sharif shi ma ya shige side ɗin mai zaman banza, babu wanda ya yi magana a cikinsu. Driving kawai yake hankalinsa a kwance. A bakin gate ɗin gidan Anti Aisha ya parking ya fito. Sosai Sharif ya yi mamakin ganin inda suka zo. A zuciyarsa ya ce, sabon drama chapter 2. Shi ma ya fito ya bisa har cikin gidan. Luckily kuwa ya samu Lubna tana gida. Anti Aisha da Lubna suna zaune a falo suka ji an bankaɗo ƙofa an shigo. Amma ba su ji lokacin da ya yi sallama ba. A razane Lubna ta miƙe ganin wadda ya shigo, don babu alaman wasa a fuskarsa. Sai dai wannan karon idanunsa ba su yi ja ba. Anti Aisha ce ta daka masa tsawa a lokacin da ya nufo Lubna gadan-gadan kamar wani zaki, amma ko a jikinsa. Gudu take shirin yi, shi kuma ba girmansa ba ne ya fara tsere da wata, watan ma Lubna. Wani banana peel ɗin da ta gama ci a plate ya ɗauka, ya hurga a gabanta, ba ta yi aune ba, ta ji ta taka ɓawon ayaban. Su kake ji tim, Lubna ta faɗi a ƙasa ta saki wata uwar ihu, ko salati babu. Hannunta ya kama ya matse da kyau, sannan ya matse mummunan bakin nan da ya kai masa hari. Garin kwatan bakinta daga riƙon da ya yi masa ta gurje shi da haƙoranta. Wani leda ya fitar daga aljihun sweet ɗinsa. Ƙasa ce dam a cikin ledar. Ya fasa ta sannan ya ɗiba ya fara dirje bakin Lubna da shi, tana ihu. Anti Aisha ta yi kansa za ta hana shi abin da yake yi. Amma Sharif ya mata wani irin wawan riƙo da ba za ta iya ƙwatar kanta ba. Sai da ya ƙarar da ƙasar nan tas a bakinta, wadda sai da ta haɗiye wani, tana kuka kamar za ta haɗiye ranta. Sannan ya sake ta yana sakin kyakkyawar murmushin muguntar nan nasa. Sink area da ke dining ya nufa, ya wanko hannunsa sannan ya nufi hanyar waje. Sharif ma ya sake Anti Aisha ya bisa a baya. Suna shiga mota ya ce, I will send you that video, ka sa a goge wancan, sai a uploading wannan, kuma a account ɗin da ta yi amfani da shi nake so a sa, which means her account is gonna be hacked. Kai kawai Sharif ya gyaɗa, sannan ya kunna motarsa suka bar wajen. Wani irin nishaɗi yake ji a ransa yana wa Allah godiya da ya wanke shi. Ita kuwa Anti Aisha wurin Lubna ta nufa, wacce ke ta birgima a ƙasan tiles kamar mai sabon ciwon hauka, tana Allah ya isa. Da ƙyar ta yadda ta tashi ta wuce bedroom ɗin ta yi wanka, ta wanke bakinta wadda ke ta mata zafi kamar me, dan ya ji mata ciwo a bakin, tana yi tana kuka. Lallai muguntar Aryan bata da part 2. Ita wallahi ba za ta ƙara wani plan a kansa ba, kar ya zo wani karon ya mata illa a jiki. Nur na haɗa kaya tana kuka, amma sam ta ki faɗa wasu Anti Jamila mai ke damunta. Ita Anti Jamila wani ɓangare na zuciyarta ma murna take yi, dama ba son attending ɗin bikin take ba, dan dai kawai ya kama dole ne. Su Hanan sun shiga damuwa tunda suka ga 'yar uwansu cikin rashin walwala. Haka suka zauna babu wadda ke magana a cikinsu. Ko ɗan abincin nan ma Nur ta ƙi ci, haka suka bar ta amma ba don sun so ba. Ummi suna zaune a ɗaki ita da Dada da Nana, kowa da abin da yake ayyanawa a zuciyarsa. Suka ji sallamar Aryan. Dama tun kafin su tashi daga bacci ya fita a gidan. Da sauri Ummi ta miƙe tana amsa sallamarsa. Mamaki ne a fuskarsu, ganin murmushi a fuskarsa. Ummi ta ce, son, kar dai abun nan ne ya fara affecting ɗinka har ka fara dariya baka sani ba. Na shiga uku. Allah ya isa tsakanina da Lubna, ta sa ɗana ya fara zama taɓaɓɓe. Kama hannunta ya yi suka zauna a bakin gado.
Suna na da Dada sun zuba musu ido suna jiran jin mai zai ce musu. Juyowa ya kalli Nana ya ce, "Check your Twitter, search that useless girl page and see." Da sauri ta yi abin da ya sa ta. Wani irin tsallen murna ta yi tana hamdala. Ummi ta karɓi wayar ita ma ta kalla, don lokacin har an goge wancan an sa wannan na wayar Aryan. Sujud shukur Ummi ta yi, tana gode wa Allah da ya wanke ɗanta daga wannan gagarumin sharri. Dada aka ba wayan ita ma ta kalla, ta ce, "Shegiya Lubna, kalli kayan ma da ke jikinta. O, ni yanzu irin tarbiyyar da Aisha ta bawa ‘yarta kenan? Lallai ta jira sakamako." Haka suka ci gaba da gode wa Allah, shi kuma Aryan ya fice ya bar musu ɗakin ya wuce nasa. Yana shiga ya rage kayan jikinsa ya shige bayi. A bakin shawa ya tsaya ya kunna warm water. Ya kusan minti 10 ruwan na dukan jikinsa. Sannan ya yi wanka ya ɗauro alwala ya fito. Jikinsa ya ɗaure da towel, looking sexy as always. Yana tsane gashin kansa da ya jike da ruwa, sannan ya shafa mai ya fesa turare ya sanya dogon crazy jeans da singlet ya fito falonsa ya zauna yana latsa wayarsa. Washe gari da sassafe su Anti Jamila suka kamo hanyar dawowa. Nur ta ƙi yin magana sai kuka. At this point, Anti Jamila jikinta ya gama bata cewa mama ce silar kukan nan na Nur. Allah wadai da irin halin mama ta dinga yi, tana rarrashin Nur har suka iso garin Abuja, ƙarfe 12 daidai. Suna isa gida ta wuce ɗaki. Kayanta masu Hanan ne suka shigo da shi. Kukanta ta ci gaba da rerawa, tana kiran sunan Amme tana rungume da hotonta. Dadi ne ya kira Anti Jamila. Shi ne take shaida masa abin da ya faru. Ko kaɗan bai ji daɗi ba, amma ya roƙe ta don Allah ta kula da Nur. Abba tun da ya ga wannan bidiyon shi ma ya dinga hamdala, yana gode wa Allah da ya wanke ɗansa. Yau Juma'a, kuma yau ne jama'a suka shaida ɗaurin auren Maimuna Nasir da angonta Mahmud Jafar. Sosai ta sha kuka lokacin da za a kai ta, har ta ba wa mutane tausayi. Mama kam kuka ba a magana, yau ta rabu da tilon ‘yarta kenan fa. Sosai suka yi kuka kafin aka samu aka raba Mun da mamarta, sannan aka shige da ita mota aka kai ta sabon gidanta mai kyau masha Allah. Sai da mutane suka watse ango ya shigo shi ma bayan ya sallami abokansa. Wani irin tukukukin bakin ciki ta ji a lokacin da ya shigo. Mahmud mutum ne kamili kuma yana da haƙuri. Shi ma yana da kyawunsa iya gwargwado. Da ƙyar ta yarda suka yi sallah. Bayan sun gama cin kazan amarci wadda kusan mai yawan ango ne ya ci, don ita ta ƙi ci sosai. Abubuwan da ta ga yana mata wadda hankali ba za su ɗauka ba ne, ya sa ta kuka tana roƙonsa. Yanzu idan ya raba ta da kimarta, Salis ya kuɓuce mata kenan fa. Shi ko Malam Mahmud sabon shiga, ai duk haƙurin duniyar nan babu wadda ya ji. Haka ya afka wa 'yar gidan goshin mama, tana kuka tana Allah ya isa. Yau Saturday, da sassafe ya fito cikin track suit ɗinsa mai kyau white and black ya fita jogging. Yana dawowa ƙarfe 7 ya wuce ɗakin exercise da ke BQ ɗin gidan. Ya fara ɗaga ƙarafunan nan nasa masu hegen nauyi kamar ana basu abinci. Bayan ya gama ya fito ya shige bedroom ɗinsa ya yi wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya masu laushi. Sai sheƙi yake da baza ƙamshi. Yana fitowa ya samu an riga an kawo masa fruit salad ɗinsa, wadda ya ƙunshi different types of fruit, kama daga grape, apple, kankana, abarba, lemu da sauransu. Bayan ya gama ci ya fara aiki akan laptop ɗinsa. Kwatsam kawai tunanin Nur ya faɗo masa. Lokacin nan da ya matse bakinta tana ihu. Bai san lokacin da ya saki tsaki ba, ya ce, "Foolish girl." Su Ummi suna zaune a falon Abba ita da shi suna hiransu. Ya ce, "Ɗaya, yanzu gidan Aryan ya kammala, amma kin ga yaron nan ko maganar fidda mata baya yi. Ni na rasa mai ke damunsa wallahi." Ummi ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Alhamdulillah, this is the right time." Sannan ta ce masa, "Ɗaya, dama akwai wata yarinya wallahi har cikin raina nake jinta, kuma nake wa Aryan sha'awarta." Da mamaki Abba ya kalli Ummi, ya ce, "Wace yarinya kenan?" "Wata ƙawar na ce, course mate ɗinta ce." Abba ya ce, "Kar dai wannan yarinyar da na nake yawan maganarta, Nur ko?" Da sauri Ummi ta gyaɗa kai tana murmushi. Abba ya sauke ajiyar zuciya. Ya ce mata, "Shikenan, ai ta kwana gidan sauƙi. Insha Allahu in nayi bincike ni da kaina zan samu iyayenta na musu magana." Sosai Ummi ta yi murna da response ɗin Abba. Babu abun da za ta fi so a yanzu kamar ta ga Nur ta zama matar Aryan ɗinta. Su Anti Aisha an yi baƙin ciki har an gode wa Allah. Aryan ya duke su kuma ya hana su kuka. Lubna ta yi mamakin yadda Aryan ya samu wannan bidiyon, dan sai da ta haɗa baki da 'yan control room an kashe kowane kyamara a kamfani ɗin. Lallai Aryan ya cika ɗan duniya. Yau hutun su Nur ya ƙare, za su tafi school dan yau Monday ne. Ta gama shirinta cikin corporate wear ɗinta mai kyau. Dark blue straight skirt ne da white shirt mai long sleeve. Rolling ta yi da ɗan ƙaramin veil ɗinta shi ma dark blue, sai kuma takalmin ƙafarta loafers shi ma dark blue, ta yi kyau sosai duk da babu makeup a fuskarta illa powder, sai kwalli da kuma transparent lip gloss. Bisa ga umarnin addini Nur ba ta sa turare. In har za ta sa, To wadda ita kaɗai za ta riƙa shaƙa ne, sai in mutum ya matso kusa da ita shine zai ji. A yanzu ita ma ta ƙware a tuƙi, don haka yau ita ce za ta tuƙa su zuwa sukul. Motar su sabo mai kyau da Uncle Seb ya siya musu sakamakon result ɗinsu da ya yi kyau, da shi za su tafi. Hanan na gefen mai zaman banza, Hanifa kuma na baya. Tuƙi take yi cike da ƙwarewa, a hankali har suka iso harabar makarantar. A halin yanzu Nur ta saba da irin kallon da ake binta da shi a duk lokacin da ta shigo makaranta. Ba maza kaɗai ba, har mata. So da yawa mazaje na kawo wa Nur tayin soyayyarsu, amma kamar ma ba su ishe ta kallo ba ne. Ba ta san me ake nufi da soyayya ba, dan a gida mama bata sake mata marar da har wani saurayi zai zo ya ce yana son ta ba. Lokacin da take gida, maza da yawa suna zuwa gidan tambayar Nur, amma mama sai ta hakikance akan babu wata budurwa a gidan illa Mun. Daidai wata mota mai azabar kyau ta danno kai cikin makarantar. Gaba ɗaya hankalin ɗalibai ya koma kan motar, so suke su gane wane ne a cikinta. Mota ce ƙirar Audi Q8 baka, komai na motan baƙi ne, hatta gilas ɗin, tayarsa ma baƙi ne, motar dai ta haɗu iya haɗuwa. Ita ma Nur hankalinta akan motar yake, dan tunda take bata taɓa ganin mota mai azaban kyau haka ba, hala sabuwar fitowa ce. Amma kuwa in haka ne, to duk mai motar ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. A hankali ya buɗe murfin motar ya fito. "Wow, wow, wow," kawai ɗalibai ke faɗa, kamar motar ambulance. Sanye yake cikin dark blue suit, ‘yar cikinta kuma fara ƙal, da tie dark blue, takalmin ƙafarsa ƙirar Prada Toms, shi ma dark blue, sosai ya yi masa kyau, baƙin shades ne a idanunsa. Fuskar nan as always murtuk, babu wasa a cikinta. Gashin kansa kwance yake lub a ƙeyarsa, sai shining yake gwanin sha'awa. Duk wacce kowar da ya zo wucewa ta gefensa, wani irin ƙamshi mai sanyi yake ji. Tun da ya fito take kallonsa babu ƙiftawa. Mamaki ne ya kama Nur lokacin da ta ga Nana ta fito daga ɗayan side ɗin mai zaman banza, tana turo baki kamar yanzu aka gama mata faɗa. Yau kamanninsa ya ɓace, ya ƙara wani irin kyau na musamman. A zuciyar Nur ta ce, ko dai saboda na daɗe ban gansa ba ne? Da ta ga babu mai amsa mata, kawai ta kawar da fuskar ta zuwa wurin Nana da ke takowa wurinsu. Shi ma Aryan tun da ya fito daga motarsa yake kallon Nur, amma tun da baƙin shade ne a idanunsa ba lalle mutum ya sani ba. Takewa Nana baya yayi har inda suke tsaye ita da Yasmin. Nana na ƙarasowa suka rungume juna ita da Nur, suna ihu irin yadda mata suka saba in suka haɗu. Shi kuwa ogan hararsu yayi a hankali ya furta, "Childishness." Sai da suka gama murnarsu, sannan Nana ta kalle shi ta ce, "Ya Aryan, bye." Ta mamance da faɗar da ya mata a mota akan tana ɓata masa lokaci. Kallon Nur ta yi ta gefen ido, ta watsa masa wata uwar harara, a zatonta ba ita yake kallo ba, har da murguɗe masa ɗan ƙaramin bakinta. Shi ko mamakin yarinyar nan yake, yarinya ba ta ko ganinsa da gashin ido? Ko Nana bata isa ta kalli idonsa da zummar harara ba, sai ga wata 'yar ficikar yarinya tana masa free of charge. Lallai sai ya yi maganinta. Ƙofa ya yi a hankali ya juya ya shiga motarsa ya basa wuta, ya fice a makarantar. Yau Abba ya yi cancelling kowane schedule ɗinsa, don akwai wani abokinsa da za su kai kuɗin sadakin ɗansa zuwa gidan su yarinyar da zai aura. Bayan ya gama shiri yana zaune yana jiran call ɗin abokinsa, Umme kuma tana haɗa masa coffee. Kira ne ya shigo wayarsa, ya ɗaga a hankali ya yi sallama kamar mai koyon magana. A ɗayan ɓangaren kuma Alhaji Saifullahi ya yi magana. Bayan sun gama magana ya katse kiran. Ummi ta ce, "Ɗaya, wai ina za ku ne kake ta wannan uban saurin?" Murmushi Abba ya ce, "Wallahi sadakin ɗan Saif ne Sharif, za mu kai gidan yarinyar da zai aura." Ummi ta ce, "Ikon Allah, Sharif lokacin ya yi, kai amma na yi murna. Allah ni ma ya nuna min na Aryan ɗina." Murmushi kawai Abba ya ce, "Amin," sannan ya ce mata tabar coffee ɗin, ana jiransa a waje. Har bakin ƙofar falo ta raka sa, sannan ta juyo ta dawo ciki. Abba kuwa waje ya fita, dan ba da motarsa zai tafi ba. Motoci ne kusan biyar a waje, na tsakiyar Abba ya shiga. Uncle Seb yana ganin sa ya saki murmushi, ya bashi hannu suka yi musabaha. Sannan suka kama hanya zuwa gidan matar da Sharif zai aura, wadda ita ma a nan Abuja take da zama. A bakin gate ɗin wani ƙaton gida mai kyau suka tsaya, aka yi hon sannan mai gadi ya wangale musu gate suka shiga. Sun samu tarba mai kyau daga wurin iyayen yarinyar. Bayan an gama magana, Uncle Seb ya ciro rafar 1000 guda biyar. Ya ce, "To gashi nan, 500,000 ne, 200,000 na sadaki, sai kuma sauran kyauta ce na bawa 'yata." Sosai suka ji daɗin wannan kyautar, duk da ba wai basu da shi ba ne, amma don tsantsar soyayyar da su iyayen Sharif ke nuna wa 'yar tasu ne. Sun kai kusan awa 2 a gidan sannan suka fito. A hanyar dawowansu Abba yake cewa Uncle Saif, "Saif, wallahi wata yarinya ce ni da ummin yaran nan muka gani, kuma sosai muka yaba da halinta. Shi ne dama nake so na nema wa ɗana Aryan aurenta." Da mamaki Uncle Saif ya ce, "To, babban magana, wace yarinya kenan?" Abba ya sauke ajiyar zuciya, ya ce, "Wata ƙawar na ce, sunanta Nur."
Da sauri Uncle Sef ya juya ya kalli babban abokin nasa, ya maimaita kalmar Nur. Allah ya sa abin da yake tunani ne, ya ce, "Nur? Tare suke karatu da Nana?" Uncle Sef ya ƙara jefawa Abba tambayar. Abba ma da mamaki yake kallon Uncle Sef. Gyaɗa masa kai yayi alamar eh. Murmushi ne ya suɓucewa Uncle Sef. Ya ce, "To ai ‘'yata ce Nur ɗin." Mamaki da farin ciki suka rufe Abba, ya ce, "Kai haba, ba na son wasa, yaranka ba biyu bane mata? Hanan da Hanifa?" Gyaɗa kai Uncle Sef ya yi, ya ce, "Eh, amma Nur ita ma a mazaunin ya ce a wurina, tun da yarinyar 'yar Jamila ce." Hamdala Abba ya yi, sannan suka ci gaba da tattaunawa da Uncle Sef akan yadda za su nemi izini a wurin Daddy. Haka kuwa suka shirya, inda Uncle Sef ya ce zai yi wa Daddy magana duk ranar da yake free za su tafi Kano. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.